Kuna bi na bashin ta wani Imamul Bagawi, alƙali da wata mata, mutanen garin maƙaryata, ko?
Na'am.
A ci gaba da kisan ne a ƙarasa ko kuma mu ci gaba da karatu? A yi ƙuri'a mu ga wanda suka fi so a yi, a ɗaga hannu. A to kun fi so a yi. A can baya ba sa so. To sai yadda so ma Allah ya muku albarka. To wannan sarki, a wannan alƙali, Imam al-Baghawi bai faɗa sunan alƙalin ba, bai faɗa sunan garin ba, bai faɗa sunan matan ba, bai faɗa sunan mutane, bai faɗa sunan limamin ba. Duk wanda ya zo ya faɗa, ya faɗa masa ne, amma ba shi ya faɗa ba. Ina fata an gane. Shi dai ya ce gari ne alƙariya, ko kuma wato mutanen garin ba su da gaskiya. In mutanen gari aka zo, idan mutane wasu suka yi abin da ba kyau, to sai a ce mutanen garin halinsu ba kyau. Idan aka zo matan gida ta yi abin da ba kyau, in aka zo gidan, to sai a ɗauka in akwai mata a gidan, sai a ce halin matan gidan duk ba kyau. Kun gane wannan hikima? Idan ba ku gane wannan ba, da Annabi Musa da Khadir da suka shigo wani alƙariya, alƙariyan suka ce, Annabi Musa da Khadir suka ce, ku ba mu masauki mu ɗan sarara a cikin wannan gari. Suka ce ba mu da masauki. Suka fita bayan gari. Bayan sun fita wannan bayan gari, shikenan Allah maɗaukakin sarki sai shi Khadir ɗin, sai Annabi Musa ya ce ma Khadir, law shi'ta kasta alaihi ajara.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها.
Yawwa.
فأبوا أن يضيفوهما.
Me faru?
فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Me ce?
قال لو شئت لاتخذت
alaihi ajara. Ya ce a mutanen gari mun zo sun ƙi su ba mu abinci. Entertainment matan aure da gidanki da mijinki, mijinki yana so ‘yan uwansa in sun zo a ba su ruwan sha, ko a ba su bottle water, ko a ba su leda water, ko a ɗauko musu a moɗa, a wato a kwanon sha inda muke faɗa da Hausa, ko a ɗauko musu a jug ruwa ga wanda, ko kuma a nuna musu dispenser su ɗiba, a sa cup a wurin su ɗiba. In ba su iya operating ɗin shi ba, a nuna musu ga yadda, tunda akwai new model kala-kala, buɗe shi ma aiki ne, ce ga yadda ake buɗe shi, a nuna musu. In an nuna matan, duk baƙon da ya zo, baƙuwar da ta zo gidan, ta zo gidan 'yan uwanta, aka yi mata, aka karrama ta, to za ta ba da bayani mai kyau. Kuna ganewa ko? Yara 'yan mata masu son aure, to ku koyi irin waɗannan. Idan baƙuwa ta shigo gidanku, ku zo ku gaishe ta, ku zo ku ce assalamu alaikum, sanda zuwa. Ku tambaye jatumarku ko a ɓoye ko a bayyane, goggo ko mama ko momi, wace ce wannan? A'a, wannan ai goggonku ne, ƙanuwan babanku ne, wannan ai ya dukkanku ne, wannan ai innanku ce. Sai ki zo ki gaishe su. Amma an yi baƙi, baƙi sun shigo gida, ke yarinya kina secondary 1 ko secondary 2 ko secondary 3, wata ma har 4, amma sai kaga ta zo zakaɗau zakaɗau zakaɗau, tana ga baƙin nan ko kallon su ma ba ta yi, sannu ma wannan ba ta ce musu ba, ba daɗi. Ko mutum ne ka zo za ka wuce, kana akan hanya za ka wuce, ya zo wucewa ko bai baka hannu bai ce assalamu alaikum, za ka ji daɗi. Amma ya zo za ka wuce ya sun koyar da kai, namiji ya gaida namiji, na mace ta gaida na mace. Na mace an yadda ta yi musafaha ma in akwai good time. In kuma kina tunanin hannunta akwai makekkero, shikenan, ba sai kin yi musafaha da ita ba. Assalamu alaikum, a ina kwana, lafiya. Amma wata ba ga dottijiya ta zo wucewa, sai ta ce ai ina ganinta na yi banza da ita, na yi banza da ita, kaman tana cewa assalamu alaikum, Ne wata na ba mu kawayenta, su kuma suna wawwage baki suna dariya. Wannan ai shine shashasha.